العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna fatan Allah ta'ala ya sada mu da alkhairorin da ke cikin shi da albarkar da ke cikin shi. Muna bisa kan suratu Alkamar, sura ta 54 mai ayoyi 55. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 49 ko? Za mu tashi insha Allah ta'ala bisa kan aya ta 50 daidai, faɗin Allah ta'ala: wa ma amruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Allah ta'ala ya ce wa ma amruna, ba komi ba ne al'amarinmu, illa wahidatun, sai kalma guda ɗaya, kalamhin bil basar, kamar ƙyabta ido. Walaqad ahlakna ashiya'akum, haƙiƙa mun hallakar da ire-irenku. Fa hal min muddakir, shin ko akwai wanda zai tuna? Allah ta'ala ya ce wa ma amruna, ba komi ba ne wato al'amarinmu, duk abin da muka nuhace shi to matsayin abu guda yake. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittar ku da tada ku a wajen Allah kamar halittar rai guda ce ɗaya da tada ta. Domin saboda Allah idan ya nuhaci abu kawai ce mashi yake kun, shine kalma wahida, babu ƙari a kanta. Kamar yadda wani mai hikima ya ce idza ma arada Allahu amran fa inna ma yaqulu lahu kun, qawluhu fayakun. Haka idan Allah ta'ala ya nuhaci wani lamari kawai ce mashi yake kasance, sai ya kasance. Yasa Allah ya ce wato abinda kafirai suke musu game da shi na tado mutane bayan mutuwa, sai ta ganin wai duniya tana da yawa, tun daga halittar Annabi Adam har zuwa ɗan Adam na ƙarshe, a ce duka za a tado su, sannan ta ganin abin ya ma Allah girma. Sai Allah ta'ala ya ce shi ba komi bane al'amarin shi illa wahidatun, sai kalma guda ɗaya ce tal, kalamhin bil basar, kamar kyabta ido ha an gama. Naka da Allah ta'ala ya so hukunta lamari, kamar yadda ya ta maimaitawa, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ta'ala ya ce wa laqad ahlakna ashiya'akum, haƙiƙa mun hallakar da ire-irenku. Allah yana faɗawa kafirai na Makka cewa ire-irenku a kafirci, mutane wanda suke kama da ku a wajen kafirci, to Allah ya hallakar da masu yawa. Fa hal min muddakir, shin ko akwai wanda zai wa'aztu da hallakar da wani? Domin gani ga wani ya ishi wa'azi. Idan mutum bai wa'aztu ba da wa'azin da Allah ya yi mai da wani, to shi ma sai Allah ya maida shi abin wa'azi. Don Allah ya hallakar da sauran kafirai, sai Allah ya kama mu labarin laihin da suka aikata. Kaza suka aikata, aka ce masa su bari, suka yi taurin kai, sai Allah ya hallakar da su. To sai ce la yi haka ne li naj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya, kamar yadda cikin wannan sura yace walqad anzarahum batashatana fatamaru bin nuzur. Kana Allah sai yayi gargaɗi, sai ya yanke hujja, sannan yake kamawa da azaba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Na'am.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Wa kullu shay'in fa'aluhu, kuma dukkanin abu wanda suka aikata shi, fi zubur, yana cikin littattafai. Wa kullu saghirin wa kabirin, kuma dukkanin ƙarami da babba, mustatarun, an riga an rubuta shi, an tabbatar da shi. Allah yake cewa dukkanin motsi ko shiru, alheri ko sharri, duk abin da suka aikata, kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, ay fi suhufi al'amal, ma'ana yana cikin takardun ayyuka wanda Allah ta'ala ya umarni a dora rubutawa. Ko kullu insanin alzamna lahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Dan haka kowane dan adam za a fitar mai da littafin aikin shi ranar alkiyama, zai yi mamaki ya kalli littafin da hahararan wane da yanzu sai da aka rubuta, yanzu haka za.
Sai ya ce mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Me ya samu wannan littafi? Bai barin abu ɗan ƙarami ko babba illa ahsaha, duka sai ya ƙididdige ya lissahe. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, suka samu abin da suka aikata gashi a halarce. Wala yadhlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntar kowa. To shine nan Allah ya ce wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dukkanin ƙarami da babba rubutacce ne. Allah ta'ala wato yana da mala'iku wanda aka wakilta a wajen wannan aikin, ba su gajiya kuma ba su ganin ƙanƙantar laihi wajen su rubuta shi. Shi yasa wato bai dace ba musulmi ya rena laihi ya ganshi ƙarami, saboda ko da ƙarami ne za a rubuta, kuma za ka yi ladama idan aka karanto ma shi gaban Allah ko in ka karanta kayanka a ranar alkiyama. Akwai wato wani cikin magabata da ake ce masa Suleiman ibn al-Mughira, ya aikata laihi kawai sai ya rena laihin. Yana cikin mutanen kirki masu zuhudu masu tsoron Allah. Ran nan da ya aikata wani laihi sai ya ganshi ɗan ƙarami. Ko da ya zo ya yi kwana kawai a cikin mahalkin shi sai ya ga wani ya zo mashi yana ce mashi, ya Sulaiman, ya kai Sulaiman, la tahqiranna saghiratan, la tahqiranna saghiratan, karkare na zunubi ɗan ƙarami, innal jibala min alhasa. Yace lalle duwatsu da kake gani, manyan duwatsu, asalinsu daga ɗan ƙananun tsakuwa ne suka girma suka zama haka nan. Yace don haka kakkare na zunubi ƙarami. Wani kuma mai hikima yake cewa la tahqiranna min adh-dhunubi saghira, inna as-saghira gadan yakunu kabira, inna as-saghira wa in taqadama ahduhu 'inda al-ilahi musattarun tastira, fazjur hawaka wa la takun sa'abal qiyadi wa shammiran tashmira. Yace innal muhibba idza ahabba ilahahu tara al-fuadu, tara al-fuadu. Wa yace wato la tahqiranna min adh-dhunubi saghira, karkare na ƙarami daga cikin zunubai, ka ganshi cewa dan ƙarami ne, saboda inna saghira, lalle zunubi, lalle dan ƙarami ko zunubi ko mutum ko dabba ko wani abu, gadan yakunu kabira, shine gobe yake komawa babba. To haka shi ma zunubi, in kana yin ƙarami kana rena shi, sannu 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 in ƙananun suka yi yawa to za su kai ka ga aikata babban zunubi. Tabbas wannan sanannen abu ne, duk mutumin da yake rena ƙananun zunubai to za su ja shi zuwa ga aikata babban zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Aisha radiyallahu anha, iyyaki wa muhaqqiratiz dhunub fa inna laha inda Allah taliba. Ka shedin ki da rena ƙananun zunubai, lalle wannan ƴan ƙananun da kike gani suna da wanda yake neman su a wajen Allah, ana Allah ya zai neme su ranar alkiyama. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa kullu saghirin wa kabirin, dukkanin ƙarami da babba mustatarun, an riga an tabbatar da shi a rubuce. Na'am.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Innal muttaqina, lalle ne waɗanda suka ji tsoron Allah, fi jannatin wa nahar, suna cikin aljannatai da ƙoramu, fi maq'adi sidqin, a cikin wurin zama na gaskiya, inda malikin, a can wajen mai mulki, muqtadir, wanda yake da cikakken iko. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina, lalle waɗanda suka ji tsoron Allah. Abinda ake nihi da almuttaquna sune waɗanda suka kiyaye, kamar yadda muka sha karantawa, wanda suka kiyaye dokokin Allah, suka bi umarnin Allah, suka hanu daga ababen da Allah ya hana. Abinda kalmar attaqwa take nuni shine kiyayewa. Don haka wanda yake da taqwa shine wanda yake da kiyayewa game da dokokin Allah ta'ala. Ubayy ibn Ka'ab ya tambayi Umar ibn al-Khattab akan ma'anar taqwa, ko kuma Umar shi ya tambayi Ubayy ibn Ka'ab. Shi Umar yana matsayin shugaba, sai ya ce ya Ubayy, ma hiya taqwa? Ya kai Ubayy, menene taqwa? Sai Ubayy ya ce amma salakta tariqan za shaukin ya amiral mu'minin? Baka taba bin wata hanya ba mai karangiya ya kai amiral mu'minin? Ya ce na taba bi. Sai ya ce to da ka bi hanyar yaya kai? Sai ya ce tashammartu wa jitahattu, na yi ƙoƙari na ɗora kiyayewa. Sai ya ce to wannan shine ake ce ma taqwa. In kana son ga fassarar taqwa, ka shigo hanya wadda ke da kwai kaya ko karangiya, ka ga yanda kake taka tsantsan kakka taka. To wannan taka tsantsan ɗin shine takawa, domin kalmar takawa ma'ananta kiyayewa, daga alwiqaya ne. To yanda kake kiyayewa kakka aza kafarka bisa karangiya ko kaya, to wannan shine ake son mutum a rayuwar shi ya kiyaye, kar ya faɗa cikin haram, kar ya aikata abin da zai janyo hushin Allah.
Yana taka tsantsan duk lokacin da yake tahiya ya ci karo da haram sai ya tsallake ko ya sha kwana. To wannan shine takawa. To duk waɗanda suka yi takawa, wannan kuma yin takawa Alƙur'ani ya nuna yana bayar da sakamako mai yawa tun a nan duniya kamin lahira. Dalilin takawa ne Allah ta'ala yake ba mutum mahita game da dukkanin badakalar da ya shiga a duniya. In ka ga mutum ya shiga cikin wani rikici ko wata badakala, Allah ya hana mai mahita, to bai da tsoron Allah ne. Domin Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah yayi takawa, to Allah sai ya sanya mashi mahita. Idan kaga an yi rikici ko saɓani, wana ya ce kaza ne daidai, wana ya ce kaza ne, wana ya ce gabas ne daidai, wana ya ce yamma ne daidai, wana ya ce sama ne daidai, wana ya ce ƙasa ne. Kai kuma ka zo kai hiri-hiri, ka ruɗe, kai baka gano ina ne, kai ma cikin rikicin kake, to baka da takawa ne. Domin Allah ta'ala ya ɗauki alƙawalin duk mai takawa sai ya ba shi haske wanda zai ɗora gano daidai lokacin da aka yi ruɗani da saɓani. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. To furqana shine abin da mutum zai ɗora rarrabe tsakanin abin ƙwarai da abin banza, tsakanin daidai da abin da ba daidai ba da shi. To kenan jin tsoron Allah yana sa Allah ya sanya wa mutum haske da basira wanda yana iya tantance abubuwa, ko da maganganu sun yi yawa akan abu, shi ya iya tantance ina gaskiyar take. Fa hadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Jin tsoron Allah wato yana zama sanadiyar Allah ya tsare mutum da mada kaidin masu kaidi da makircin masu makirci a duniya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Haka Allah ta'ala ya ƙara faɗi, Allah ta'ala ya ce in tamsasukum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Haka Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku adhan kathira. Sai ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Haka Annabi Yusuf duk wato rayuwar da ya shiga, makirce-makircen da aka kulla mai ya ƙetare, raman mugunta wanda aka yi ta gina mai yana tsallakewa, ƙarshe sai ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Dama duk wanda yayi takawa kuma yayi haƙuri, to Allah bai tuzartar da sakamakon masu kyautatawa. Yana wannan duka ayoyi da yawa na Qur'ani suna da yawa ƙwarai sun nuna cewa takawa tana zama sanadiyar alkhairori da amfanoni masu yawa a nan duniya kamin lahira. In kuma an je lahira, ka ji ɗaya daga cikin sakamakon takawa. Innal muttaqina fi jannatin, lalle waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, Allah ta'ala zai shigar da su cikin aljannatai. Wa nahar, nan wa nahar ana nihin wa anhar, kamar yadda muka karanta a jiya cewa a Qur'ani ana zuwa da kalma mufrada amma ana nihin jam'i da ita. Mun yi ta ba da musallai daga ciki, kaga akwai suratul mu'minuna, Allah ya ce mustakbirina bihi samiran tahjurun. Kaga wani bi sai a kawo shi ma na kira, kamar yadda nan ma aka ce wannan har na kira ko, to can ma kaga samiran na kira ne, ai ana nihin mustakbirina bihi samirina tahjurun, amma sai aka ce samiran tahjurun. Wani bi kuma sai a kawo misalin na kira kamar wancan wa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, wanda jiya mun karanta mun ce abin da ake ni da shi wa in tibna lakum an shay'in minhu anfusan, amma sai aka ce nafsan. To haka misalin wanda ya zo da alif da lam kamar na cikin suratul nur, awi tiflil ladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ana nihin awil atfalil ladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko kuma wannan na cikin suratul furqan, yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Kaga al-ghurfata ai ana nihin yujzauna al-ghuraf, domin saboda aljanna ba ghurfata ke da kwai ba, al-ghuraf ke da kwai. Wa hum fil ghurfati aminuna lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabaniyatun. To shi yasa nan da aka ce yujzauna al-ghurfata ma'anan shi yujzauna al-ghuraf, yujzauna al-ghurfat. To haka ma nan da Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, ya kawo shi na kira yana nihin wa anhar, saboda aljanna ba nahar ke da kwai ba, anhar ke da kwai. Allah ya ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labakin, na anhari ne ake nihi a nan. To wani bi kuma yakan zo da idafa, Kamar yadda Allah ta'ala faɗi a suratul Nahl ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kaga ni'matallahi aka ce, idan da za ku kilga sai a ce ni'imomin Allah, baka ce ni'imar Allah. A ni'imomi ake nihi, duk da an kashi mafarad ana nihin jami'i. Wa in ta'uddu ni'amullahi ake nihi, la tuhsuha. To haka ma na Allah ta'ala ya ce fi jannatin wa nahar, sai ya ce fi maq'adi sidqin, a cikin wani mazauni na gaskiya, ma'ana gidan gaskiya. Shine wato malamai suka ce ana nihin gidan karama, gidan aminci, gidan salama, gidan aljanna, inda malikin, a can wajen mai mulki. Wato maliki shine Allah ta'ala, muqtadir, wanda yake da cikakken iko akan zartar da abinda ya ga dama. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace al-muqsituna yawmal qiyamati ala manabira min nurin, al-muqsituna yawmal qiyamati ala manabira min nur an yaminir rahman wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lalle masu adalci ranar alkiyama suna akan wasu mimbarori na haske daga daman mai rahama, shine inda malikin muqtadir, suna kan wasu mimbarorin haske daga daman mai rahama. Sai manzo Allah ya ce duka hannuwan shi kuma daman. Sai ya ce su ne waɗanda allazina ya'diluna fi hukumihim, su ne waɗanda suke adalci a cikin hukuncinsu, wa ahlihim da iyalansu, wa ma wullu da kuma abin da aka naɗa su shugabanci a kan shi. Kenan muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu a cikin su. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, suratu Al-Qamar. Kenan yanzu mun gama izi 8 ko? Kenan sai mu ɗauko daga 10, daga suratul Ahqaf. Kenan za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul Ahqaf insha Allah ta'ala. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hamim, ha'un da mimun, Allah shi ya san me yake nihi da wannan harufan. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim, sabkar da littahi daga Allah mabuwayi mai hikima. Ma khalaqna samawati wal arda, ba mu halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su, illa bil haqqi, sai dai da gaskiya, wa ajalin musamma, da kuma lokaci wanda aka ambata. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, amma unziru mu'ridun, masu kawar da kai ne game da abin da ake masu gargaɗi. Suratul Ahqaf, wannan shine sunanta wanda aka santa da shi. An kira ta da suna Suratul Ahqaf ne saboda duka cikin Qur'ani babu inda aka ambata kalmar al-ahqaf sai nan wurin kaɗai. To shi yasa faɗin Allah ta'ala wa zakur akha adin id anzara qaumahu bil ahqafi, shine yasa aka kira ta da suna Suratul Ahqafi, kuma domin a bambance ta da sauran hamimomi guda bakwai. Yasa sai aka daɗa mata Suratul Ahqaf. Kuma wannan sunan na al-Ahqaf shine sunan da ta shahara da shi, ba ta da wani suna a wajen malamai na ulumul Qur'an ko na tafsiri ko kuma malaman hadisi, ba su ambata mata wani suna ba sai wannan. Duk da wani ya ce tana cikin surun da ake ce as-salasin, amma as-salasin ba suna bane. Don haka Suratul Ahqaf dai wannan shine sunanta wanda aka santa da shi. Sannan Suratul Ahqaf makkiya ce, tana cikin surorin da aka saukar da su a Makka ba tare da wani saɓani ba. 'Yan maganganun da aka samu na wasu malumma da suke ware wasu ayoyi suna cewa wa'annan wato na Madina ne, kamar ayar da take zance akan Abdullahi ibn Salam, wadda take cewa wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana, suka ce ai wannan imanin Abdullahi ibn Salam ake magana, shi kuma a Madina ne ya imani. Dan haka suka ware wannan. Wasu kuma sun ware asbir kama sabara ulul azmi minar rusul, sun ce wannan madaniya ne. Amma dai a bisa abin da ya hirin jayi, gaba ɗayanta Suratul Ahqaf makkiya ce. Sannan Suratul Ahqaf wato an rubuta ta da ayoyi guda 34 a lissahin wato jumhurin malamai, ayat ta 34 a lissahin mutanen Kufa, kuma ayat ta 35. Shi yasa Wato saɓanin lissahin inda ya faru daga wajen hamim ne. Wasu da suka ce hamim tanzilul kitab min Allah al-aziz al-hakim aya guda ce wajen su. Wasu kuma an ce hamim aya ɗaya ce, tanzilul kitab min Allah al-aziz al-hakim aya ta biyu. To kaga shi yasa aka samu saɓani wajen lissahin ta, wasu sun lissafa ayoyinta ayoyi 34, wasu sun lissafa su matsayin ayoyi 35. Suratul Ahqaf wato an rubuta ta da kalmomi guda 644, sisan karantakat mo, su ne aka rubuta kenan Suratul Ahqaf wannan. An rubuta ta kuma da wato haruffa kusan harafi 2600. Da haka wannan su ne haruffan da aka rubuta Suratul Ahqaf da su, kuma ta buɗe da basmala. A jerin surorin Qur'ani ita ce sura ta 46 kamar yadda kake gani. Amma a jerin sabkar surori kuma ita ce sura ta 65. Ta sabka ne bayan sabkar Suratul Jasiya, kafin sabkar Suratul Azariyat. Kenan Suratul Jasiya ta sabka, sai Suratul Ahqaf, sannan sai aka sabkar da Suratu Az-Zariyat a lissahin da ke wajen Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala. To Suratul Ahqaf, bayan Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, hamim an buɗe ta da kurman baki, ha'un da mimun, wanda karatun Hausa ake ce masa ha ƙarami da mi'ara. To su ne aka buɗe wannan surai da su, Suratul Ahqaf. Kenan cikin salon surorin Alƙur'ani, cikin salo na buɗe surorin Alƙur'ani, ita an buɗe ta da salo na haruffa. Dama mun ce salo na buɗe surorin Alƙur'ani, kamar da na sha maimaitawa, salo 10 ne. To cikin 10 nan akwai surorin da ake buɗe su da haruffa, hurufin tahajji. Surorin da aka buɗe su da haruffa sura 30 ba ɗaya ne. Sura 30 ba ɗaya ne aka buɗe su da haruffa, Suratul Ahqaf tana daga cikinsu. Akwai wanda aka buɗe su da haruffa guda guda, su kuma su uku ne, kamar nun, kamar qaf, kamar sad. Akwai wanda aka buɗe su da haruffa biyu biyu, su kuma su tara ne. Kaga akwai hawamimu guda shidda, domin hawamimu su bakwai ne, amma idan ka hudda shura ita da harafi biyar aka buɗe ta, kenan sun zama hawamimu guda guda shidda, da Suratu Ghafir, da Suratu Fussilat, sannan da Suratu Az-Zumar, sannan da Suratu Ad-Dukhan, sannan da Suratul Jasiya, sannan da Suratul Ahqaf. Waɗannan su ne hawamimu guda shidda wanda duka da haruffa BBB aka buɗe su. Sannan sai ka ƙara da Taha, bakwai kenan, sai ka ƙara da Yasin, takwas kenan, sai ka ƙara da Tasin, tara kenan. To su tara aka buɗe da haruffa BBB, wanda kuma aka buɗe da haruffa uku uku su 13 ne. Kenan cikinsu akwai alif, lam, mim. Alif, lam, mim, wannan haruffan guda uku ne. Kuma alif, lam, mim su shidda ne cikin Qur'ani. Akwai ta cikin Suratul Baqara, akwai ta cikin Suratul Ali Imrana, akwai ta cikin Suratul Ankabut, akwai ta cikin Suratul Rum, akwai ta cikin Suratul Luqman, akwai ta cikin Suratul Sajada. Kenan waɗannan su shidda alif lam mim. Bayan nan sai alif lam ra. Surorin da aka buɗe da alif lam ra, alif lam ra su ma haruffa uku uku ne, su kuma sura biyar ne. Akwai Suratu Yunus, akwai Suratu Hud, akwai Suratu Yusuf, akwai Suratu Ibrahim, akwai Suratul Hijr. Wa'annan guda biyar su duka an buɗe su da alif lam ra. Idan ka haɗa da wancan shiddan da aka buɗe su da alif lam mim, sai su baka nawa kenan? Ga shidda ga biyar, sun zama 11, saura biyu ko? To guda biyun in ka karanta farkon Suratul Shu'ara za ka tar da tasin mim, farkon Suratul Qasas ma tasin mim, sun zama nawa kenan? 13. To waɗannan su ne haruffa guda 13 wanda aka wato wanda aka surorin da aka buɗe da haruffa uku uku. Sai waɗanda aka buɗe da haruffa huɗu huɗu, su kuma waɗannan surori guda biyu ne kacal, da Suratul A'raf da Suratul Ra'd. Al-A'raf an buɗe ta da alif lam mim sai sad, huɗu kenan. A'raf an buɗe ta da alif lam mim ra, kaga su biyu kenan ko? Sai waɗanda aka buɗe da haruffa biyar biyar, su kuma su biyu ne, da Suratul Maryam da Suratul Shura. Maryam an buɗe ta da kaf ha ya ain sad ko? To shi kuma Shura an buɗe shi da ha mim ain sin qaf. Kenan sun zama in ka lissafa ga uku ga tara ga 13 ga biyu ga biyu, sai su zama 30 ba ɗaya ko? Waɗannan su ne surorin da aka buɗe kenan, aka buɗe su da hurufin tahajji su 30 ba ɗaya. Salo na biyu, akwai surorin da ake buɗewa da rantsuwa. Wannan ba sai na maimaito su ba saboda na gaye su a wajen tafsirin suratul Zariyat. Na zana su, su 17 ne ko? Suna farawa daga suratul Safat suna karewa zuwa suratu Al'asr. Kenan sura 17 su ne aka buɗe su da rantsuwa, salo na rantsuwa. Salo na uku shine surorin da ake buɗewa da jumla khabariya. Idan ba a manta ba wajen tafsirin suratul Qamar, su ma na zano su, ko kuma in ban zano su ruka na zano wasu daga cikin su. Na ce sura 21 aka buɗe da labari, ita kawai da ka buɗe farkonta labari ne aka fara da shi. To kaga cikinsu akwai suratul Anfal, an buɗe ta da yas'alunaka anil Anfal. Akwai suratul Tauba, an buɗe ta da bara'atun minallahi wa rasulihi. Akwai suratul Nahl, an buɗe ta da ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Akwai suratul Anbiya'i, an buɗe ta da iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Akwai suratul Mu'minun, an buɗe ta da qad aflahal mu'minun. Akwai suratul Nur, an buɗe ta da suratun anzalnaha wa faradnaha. Akwai suratul Zumar, an buɗe ta tanzilul kitabi min Allahil azizul hakim. Akwai suratu Muhammad, an buɗe ta da allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Akwai suratul Fatih, an buɗe ta da inna fatahna laka fathan mubina. Akwai suratul Qamar, an buɗe ta da iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Akwai suratul Rahman, an buɗe ta da Ar-Rahman. Akwai suratul Mujadala, an buɗe ta da qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Akwai suratul Haqa, an buɗe ta da Alhaqa. Akwai suratul Ma'arij, an buɗe ta da sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. Akwai suratul Nuh, an buɗe ta da inna arsalna nuhan ila qaumihi. Akwai suratul Abasa, an buɗe ta da abasa wa tawalla. Sannan akwai suratul Qadri, an buɗe ta da inna anzalnahu fi lailatul qadri. Akwai suratul Bayyina, an buɗe ta da lam yakun allazina kafaru. Akwai suratu Alqari'a, an buɗe ta da Alqari'a. Akwai suratu Alhaqumut Takasur, kenan an buɗe ta da Alhaqumut Takasur, ita ce ta ƙarshen su. Kenan sun fara daga suratul Anfal sun ƙare zuwa suratul Takasur, waɗanda aka buɗe da ba da labari. Sai salo na huɗu, akwai surori waɗanda ake buɗewa da salo na umarni. Kawai farko sai ka ji umarni ake ba da daga buɗe su. To su kuma wannan surorin na wanda aka buɗe da salo na umarni, sura bakwai ne cikin Alkur'ani mai girma. Don haka akwai daga cikinsu akwai suratul Jinni, da ka buɗe farkonta sai ka ji an ce kul, umarni ne ko? Sannan akwai suratul A'la, da ka buɗe farkonta sai ka ji an ce sabbih, umarni ne. Akwai suratu Al'alaq, sai ka ji an ce iqra, umarni ne. Akwai wato akwai suratu Al-Kafiruna, qul ya ayyuhal kafirun. Akwai qul huwallahu ahad ko? Akwai qul a'udhu birabbil falaq, akwai qul a'udhu birabbin nas, su bakwai ne. Sai salo na biyar, surorin da ake budewa da salo na addu'a. Kenan tun harkon su addu'a ce, kuma dukkanin su da muguwar addu'a aka buɗe su, baka addu'a. Su kuma su uku ne, da suratul Mutaffifin, wailul lil mutaffifin, da suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza, da suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab. Salo na shidda, akwai surorin da ake budewa da salo na sharadi. Kawai farkon su sharadi ne, shi kuma harafin sharadin shine iza, kuma dukkaninsu da iza suka zo, su ma su bakwai ne. Harko kaga akwai suratul Waqi'a, an buɗe ta da iza waqa'atil waqi'a. Akwai suratul Munafiquna, idza ja'akal munafiquna. Sannan akwai suratu At-Takwir, iza shamsu kuwirat. Akwai suratul Infitar, idza sama'un fatarat. Akwai suratul Inshiqaq, idza sama'un shaqqat. Sannan na ƙarshe akwai suratul Zalzala, idza zulzilatil ard. Akwai suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fatah. Salo na bakwai, akwai surorin da ake buɗe su da salo na yabo ga Allah. Shi kuma yabo ga Allah dama kala biyu ne, ko dai a tabbatar mai da sifofi na kamala ko kuma a kore mai sifofi na tawaya. To su kuma sura 13 aka buɗe su da salo na yabo ga Allah. Cikinsu akwai alhamdu alhamdu guda biyar. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur.
Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Suratul Saba'i, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawat. Suratul Fatir, alhamdulillahi fatiris samawat. Sannan cikin su akwai tabara tabara, su kuma su biyu ne. Da suratul Furqan, tabarakal ladhi nazzala al-furqana, da suratul Mulk, tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Sannan cikin su akwai sabbaha sabbaha, su kuma su uku ne. Sabbaha kwankwarama, alhadidi kenan. Sannan akwai sabbaha alhashir, akwai sabbaha as-saf. Sannan akwai yusabbihu yusabbihu guda biyu, Juma'a da Tagabun. Sannan sai ka dawo cikon ɗayan shine ke subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Sannan salo na takwas, akwai surori waɗanda aka buɗe su da kira. Kira kenan wannan mun faɗe shi tun waccan shekarar da aka yi fassara suratul Mumtahana. Muka ce surorin da aka buɗe su da salo na kira su 10 ne. Akwai wato waɗanda aka buɗe su da ya ayyuhal ladhina amanu, akwai wanda aka buɗe su da ya ayyuhan nabiyyu su uku, akwai wanda aka buɗe su da ya ayyuhan nasu su biyu. Kaga ya ayyuhan nasu su biyu ne ko? Akwai suratul Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Akwai suratu Alhajji, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Sannan akwai ya ayyuhal ladhina amanu ta farkon suratul Ma'ida, akwai ya ayyuhal ladhina amanu ta farkon Mumtahana, akwai ya ayyuhal ladhina amanu ta farkon Hujurat, akwai ya ayyuhan nabiyyu guda uku da suratul Ahzab da suratul Talaq da suratul Tahrim, sannan Muzammil da Muddathir. Shikenan sun cika su 10 kenan. Waɗannan su ne surori. Sai salo na tara shine surorin da ake buɗe su da wato jumla istifhamiyya, ma'ana salo na tambaya. Kai tsaye da ka karanta farkon su sai ka ji da tambaya aka buɗe su. Su kuma su bakwai cikin Qur'ani. Akwai hal hal guda biyu, hal ata alal insani da hal ataka hadisul gashiya. Akwai kuma wato alam alam guda biyu, alam nashrah laka sadraka da alam tara kaifa. Sannan akwai amma ya tasaaluna, tambaya ce cikin ta farkonta. Sannan akwai ara'aita allazi yukazzibu biddin. Na ce su bakwai kenan, su shidda ne ko? Shidda na zano. To su shidda ne waɗanda aka buɗe da jumla istifhamiyya. Sai salo na 10 shine surorin da ake buɗewa da ta'alil. Ta'alil a Larabci shine wato faɗin illa, ma'ana a faɗi dalilin da yasa wani abu ya faru. Shi kuma sura guda ce tal cikin Qur'ani, ita ce suratu Quraish, li'ila fi Quraish. To waɗannan shine salo guda 10 wanda ake buɗe surorin Alƙur'ani da shi. Wato idan ka lissafa tsakanin waɗannan za ka tar da gaba ɗaya sun haɗa surori guda 114 na Alƙur'ani. To suratul Ahqaf wannan tana daga cikin surorin da aka buɗa. Yanzu suratul Ahqaf muka ce tana cikin surorin da ake buɗewa da mi? Da haruffa. Su kuma haruffa, surorin da aka buɗe da haruffa su 30 ba ɗaya ne ko? Masu hamim hamim su bakwai. To in ka ƙilga gaba ɗaya ka bi haruffan da aka buɗe surorin Alƙur'ani da su, ba tare da waɗanda aka maimaita ba, za ka samu cewa Alƙur'ani an buɗe shi da wasu haruffa waɗanda rabin hurufil hija'iyya ne. Don da aka ce hurufil hija'iyya gaba ɗaya na Larabci su 28. To rabin su nawa ne? 14. 14 shine rabin su. To waɗanda aka maimaita cikin surorin nan guda 30 ba ɗaya, harafi 14 ne kacal. Su ne aka yi ta maimaita. Cikinsu kaga akwai nunu, nunun ta maimaitu cikin nun kuma ta maimaitu wasu wajaje da aka haɗa da nunu ko. Akwai sadun, za ka ji sadun ta maimaita kamar kafa ha ya ayin sai aka ce sad. Can farkon suratu Sad kuma aka ce sad ko. Akwai ha'un, ha ƙarami, ga ta nan gaban mu, ha ƙarami ko aka faɗe ta hamim. To za ka ga cikin waɗanda suka maimaito akwai ta. Akwai ya'un, ya'un ta maimaitu daga cikinsu. Akwai kafun, kafun ta maimaitu. Akwai mimun, mimun ta maimaitu. Akwai ƙafun, ita ma an maimaita ta. Akwai alif, kamar da alif lam mim ko da alif lam ra. Akwai ta'un, kamar taha, tasi. Akwai ainun, ainun kamar inda aka ce kafa haya sai aka ce ayin sad. To ainun tana cikin waɗanda suka maimaitu. Akwai lamun, lamun ma ta maimaitu. Akwai ha'un, ita ma ha'un an maimaita ta cikinsu. To akwai sinun, sannan kuma akwai ra'un, ita ce cikon na 14. To waɗannan guda 14 su ne waɗanda suka yi ta maimaituwa A farkon waɗannan surorin guda 31. Malamai suka ce waɗannan 14 da aka maimaita sun yi daraja akan waɗancan sauran 14 wanda ba a maimaita ba a farkon surori. Kuma da za ka bibiyi wato ƙa'idar karatu na tajwidi, sai ka samu yawanci hukumce-hukumcen tajwidi yana kiwayawa ne akan waɗannan 14 waɗanda aka maimaita. Za ka ga su ne hurufin rihwa, su ne hurufin tarqiqi, su ne hurufi wane ne. Za ka ga dai saboda darajar su da tafhimu da waye duka za ka ga su ne suke da, saboda su aka maimaita a farkon surorin nan. To wannan ha'un da mimun shine ƙarshen hawamimus sab'a, suratul Ahqaf. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika shine fasara su Abubakar Siddiq da Umar bin Al-Khattab da Ali bin Abi Talib da Uthman bin Affan da Abdullah bin Mas'ud da Ubay ibn Ka'ab da Ibn Abbas da sauran sahabbai da tabi'ai almajiran su masu yawa, duka sun ce wannan haruffan Allah kaɗai ya san me yake nihi da su. Amma wasu sun ce suna da ma'ana. Wanda suka ce suna da ma'ana kuma sai suka yi saɓani, suka ga maganganu da yawa. Wasu suka ce ma'anansu kawai sirri ne na Allah. Kaga shine ma'anansu, sirrin Allah ne. Da aka hamim kenan kawai sirrin Allah ne. Wasu suka ce a ma'anansu kawai sunayen Qur'ani ne, a sunayen surorin Qur'ani. Afwan, to wannan zancen Ibn Kasir ya ce yana da rauni. Ya ce domin ba yayyewa in nace na karanta hamim a iya gano kowace sura na karanta, domin suna da yawa. In nace na karanta alif lam ra ba a ganewa saboda suna da yawa. Yace da haka wannan cewa sunayen surori ne magana ce mai rauni. Akwai wanda suka ce mabuɗayya ne na sunayen Allah ta'ala. Suka ce yanzu in ka ɗauki harafin ha'un wannan zai zama mabuɗin sunayen Allah, irin sunayen Hakim ko za ka ga. To ka ce to haka ma sauran, in ka ɗauki mimun sai zama irin sunayen Majid, sunayen Allah mabuɗin shi ne. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas ya fassara alif lam mim ya ce ana Allahu a'lam, shine ma'anan shi. Ma'ana ni Allah ni na shi kowa sani. Yace shine ma'ana alif lam mim. To wasu suka ce wato waɗannan haruffan kamar salo ne na Larabci. Suka ce Larabawa in suna son su faɗi wata kalma da sun ga sun yi magana a baya wadda in sun ba da harafi na farko a cikin kalmar an ida ganowa, kawai sai su tsaya kan harafi na farko ba sai sun ida ba. Suka yi ta kawo musallai da ash'arin na Larabawa. Daga ci suka ce wani ya ce qulna laha qifilana faqalat qaf la tahsaban anna nasina al-ijaf. Suka ce qulna laha qifilana, muka ce mata ki tsaya mun, faqalat qaf. Suka ce to haga wannan cikin waƙe-waƙen Laraba aka samu wannan. Me ma'anan faqalat qaf, faqalat waqaftu? Ta ce na tsaya. Haka ce ai an gano shi ne cikin siyakin zancen. Saboda haka ire-iren waɗannan haruffan da ake buɗe surorin Alƙur'ani da su, suka ce kowane harafi yana nuni ne akan wata magana wadda bata cika ba, an iyakance ta nan a bisa salo na Larabawa wanda suke. Wasu malamai sun ce haruffan nan da ake buɗe farkon surorin Alƙur'ani da su, ana buɗe su ne domin a janyo hankalin kafirai, dole sai sun saurari Ƙur'ani. Suka ce an fara saukar da su ne lokacin da kafirai suka yi ma juna wasiya, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suka ce kar ku saurari wannan alqur'anin, ku dora wasa inda ake karanta shi. To shi kuma Allah da yake gwani ne sai ya cilasta su sai sun saurare shi. In za a sabko Qur'ani yanzu sai ake sabko shi da wani salo na wasu haruffa wanda ba a san ma'anansu ba, kamar shela ne da gangami akan a dawo da hankali da tunani. Ko maƙiyin Allah sai ya dawo da hankalin shi, to menene ake nihi? Kaga lokacin da Allah ta'ala ya ce alif lam mim, yanzu duk wani arne sai ya zaburo, to kuma wani irin abu ne wanga? Wannan dai haruffa ne, me suke ne da su? Sai aka ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan dai shine alqur'anin nan, littafin na wanda babu kwankwanto akan shi. Aka ce hamim, da arne ya juyo, me ake nihi da ha'un da mim? Sai a ce tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Idan aka ce alif lam ra, da ya dawo da tunanin shi sai a ce mashi tilka ayatul kitab. Kenan shi yasa yawanci duk inda aka yi zancen su sai ka ji zancen Qur'ani ya biyo baya. Idan ka bibiye su su 30 ba ɗaya, za ga ƴan kaɗan ne wanda bayan an bata su ba a kawo magana Qur'ani ba, amma mahi yawan su wato da an faɗe su to zancen Qur'ani yake biyo baya. Da Allah ya ce taha, sai ya ce mi ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Da ya ce sad, sai ya ce mi wal qur'ani dhikr. Da ya ce qaf, sai ya ce mi wal qur'anil majid.
Da haka mutum idan ya bibiye zai samu yawancinsu suna zance ne akan ba Qur'ani kariya, da kuma ko a suratu Ali Imrana aya 1 da ta shiga tsakaninsu, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sai ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi da sauransu. To sai suka ce wannan salon ne Allah ya canza wanda ya sa dole kafirai suna sauraron Qur'ani ko sun so ko sun ki. Allahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala ya ce hamim ha'un mim, Allah shi kaɗai ya san me yake nihi da waɗannan haruffan guda biyu. Tanzilul kitabi min Allah, sabkar da littafi daga Allah ne. Kenan ma'ana sabkar da wannan littafin Alƙur'ani to daga Allah ne, Al-Aziz wanda yake mabawayi, Al-Hakim wanda yake mai hikima. Kenan tabbatar da cewa sabkakke ne daga wajen Allah akwai martani akan waɗanda suke cewa manzon Allah shi ya ƙirƙire shi. Sannan kuma ciki akwai martani akan wanda suke cewa Allah yana ko ina ko, domin an ce tanzili, duk inda aka ce tanzili cikin Qur'ani martani ne akan mai cewa Allah na ko ina da kuma wanda ke cewa Allah baya sama. Domin tanzil da anzala da nazzala da unzila duka yana nuni a larabce daga sama zuwa ƙasa ne. Don babu inda za a cewa tanzili kuma a ce kawai ga hili ne, miƙawa ne aka yi kuma ya zama tanzili ko. Kenan kalmar tanzil shi yasa malaman aƙida da suke mai da martani akan wanda suke cewa Allah baya sama suna janyo dukkanin tanzilolin Qur'ani da anzalolin da ke cikin Qur'ani. Domin duk inda Allah ya ce anzala to ya nuna shi Allah yana sama, daga sama ne aka sauko da abin yayo ƙasa. Domin a larabci duk abin da ba daga sama bane ya zo ƙasa ba a ce mashi anzala. Kenan kalmar tanzili da anzala to ita tana nuni akan cewa daga sama ne zuwa ƙasa, kenan tana nunin Allah yana sama, shine ya saukar da wannan alƙur'anin daga sama zuwa ƙasa. Mala'ika Jibril ya zo da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci sai mu ji Allah ya ce wato anzala kitabu ko nazzala kitab. Malamai suka ce akwai bambanci a huskar larabci tsakanin anzala da nazzala. Idan aka ce anzala to yawanci ana zance ne akan littafin da aka sabkar da shi sabkarwa guda. Amma aka ce nazzala ana zance akan littafin da ya sauka kaɗan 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 kaɗan. Shi yasa kaga farkon Ali Imrana da Allah ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ya ce wa anzala taurata wal injil. Shi alqur'ani sai Allah ya ce nazzala alaykal kitab, ya sabkar maka ya ka kalmar nazzala wadda take nuna annuzulu marratan ba'da marratin, sabka shudi bayan shudi shine nazzala. Amma shi at-taura da injila sai ce wa anzala at-taurata wal injil. Kene dai nuna ita at-taura da injila gaba ɗaya aka sabke su, ba sannu sannu bane aka dora sabkar da su. Wato sabkar da littahi min Allah, daga Allah ne, ba daga annabi bane, ba ƙirƙiran shi bane. Wani Allah? Al-Aziz, wanda yake mabuwayi, babu wanda yake iya rinjayi akan shi. Al-Hakim, wanda yake mai hikima, wanda yake ɗora komi inda ya dace a ɗora shi. Sai Allah ta'ala ya ce ma khalaqna samawati wal arda, ba ma halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, illa bil haqqi, sai dai da gaskiya, wa ajalin musamma, da kuma lokaci wanda aka ambata. Sammai da ƙasai, Allah ya yi martani akan wanda suke tsammanin kawai Allah bai da manufa da ya yi sama da ƙasa, kawai ya yi su dai haka nan dai kawai babu wata manufa. Sai Allah ta'ala ya ce ma khalaqna samawati wal ardi ne ko suratu Sad, wa ma bainahuma batila, sai ya ce zalika zannul lazina kafaru. Ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu dan ɓanna kawai haka nan ba manufa. Sai ya ce to wannan shine zaton kafirai. Kafirai su ne suke zaton sama da Allah ya halitta da ƙasa Allah bai halicce su ba dan wata manufa, kawai dai haka nan dai ya yi su. Suna cikin nacir su ma ko haka ne kafirai ke cewa, da haka kawai babu wata manufa. Sai Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru minan nar. Kenan yi ma Allah mugun zato yana kai mutum ga hallaka, domin yana cikin mugun zato kai zaton cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai ba manufa ciki. To me yasa Allah ya halicci sammai da ƙasai? Bil haqqi ya halicce su ko, kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Hijr ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa inna as-sa'ata la'atiya fasfahi as-safahal jamil. Don haka Allah ta'ala ya halicce su ne da gaskiya, wa ajalin musamma, da kuma lokaci wanda aka ambata. Ma'ana akwai lokaci wanda tun lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa to ya ambata masu wani lokaci, ƙarshen delan ku shine lokaci kaza.
Da lokacin ya zo za su ɓaɓɓarke, su tattasge, su wawwazge, su walwace, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna idan sama'un fatarat, idan sama'un shaqqat da sauransu ko suka yi nunin cewa ita kuma ƙasa fa aka ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, a ranar da za a canza ƙasa a kawo wata wadda ba wannan ƙasai ba, haka ma da sammai gaba ɗaya, wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Dan haka kenan Allah bai halicce su ba dan wasa ko dan ɓanna ko kuma dan saboda kawai babu wata manufa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce hatta halitta kuku ‘yan adam ma ba bisa kan banza ba ne ko dan wasa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tsammanin mun halicce ku ne kawai dan wasa, kawai dan dai Allah yana sa kuna kai kawo, wani na kwamce wani, wani na zaluntar wani, wani na sace ma wani kaya, wani na zubar da jinin wani, shi yasa kawai Allah ya halicce ku? Kun yi tsammanin mun halicce ku ne dan wasa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma ku ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Allah ya ce wannan ai zagin Allah ne. Wanda ya ce Allah ya halicci mutane dan su mace su bi ƙasa shi kenan ya zagi Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ɗaukaka mai mulkin gaskiya wanda babu wasa cikin zancen sha'anin shi. Saboda haka Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, amma unziru mu'ridun, su kau da kai suke game da abin da ake masu gargaɗi. Duk irin yadda hujja take bayyanan na ƙarara, to sai su kau da kai kamar ba su gane ta ba. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya ba mu ladashi amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu suna na musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma qul lana wa la takun alaina wansurna wa la tansur alaina wa a'inna wa la tu'in alaina wa mkur lana wa la tamkur alaina wansurna ala man bagha alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya rabbal alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kulliha an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa Nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.